الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa iyaye mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ba mu wannan dama ta mu haɗu a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Gida Dubu da ke nan cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, a wannan safiya ta ran Asabar. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 7 ga watan 3, miladiya ta 2026. Mun haɗu a wannan wuri, a wannan masallaci mai albarka, tare da 'yan uwa mata iyaye, saboda mu tattauna matashiya ta lakca, wadda ita ce ilimin ƙyamace da tasirinsa ga al'umma mai zuwa. Babu shakka wannan matashiya ce mai matuƙar amfani, musamman a wannan lokaci da muke rayuwa a cikinsa, wanda muke ganin yadda ake ta ƙoƙarin wasa da ƙwaƙwalen mata, a raba su da abin da ya fi muhimmanci a rayuwarsu, a sa musu kwaɗayin duniya da son duniya kawai, a cika musu ƙwaƙwalwa da neman kuɗi da yadda za su tara kuɗi. Ba a nuna musu abin da shi ne mafi mahimmanci a rayuwarsu ba, da shi ne ilimi. Idan muna magana game da ilimi ta mahangar addini, to ilimin da zai fara zuwa a ƙwaƙwalwar musulmi shine ilimin sanin Allah, sanin Allah da sanin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da sanin addininsa, da sanin manufar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu a bayan ƙasa. Me yasa muka zo duniya, ko me yasa Allah subhanahu wata'ala ya samar da mu a duniya? Menene yake wajibi a kanmu, menene yake haramun? Wannan shine ilimi na farko da yake wajabta akan kowane mutum baligi, ya san Allah, ya san manzansa, ya san addininsa, ya san halal, ya san haram, ya san yadda zai zamantakewa da ɗan uwansa, ya san yadda zai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. To idan muka ce wannan shine ilimi na farko, duk wani ilimi da za mu nema na sana'ar duniya, to ilimi ne kawai da zai taimaka ma shi wannan ilimin na farko. Za mu nemi ilimin likitanci ne za mu nema, ko nursing ne, ko injiniyarin ne, ko ilimin jarida, ko ilimin zamantakewa, ko ilimin sanin halayyar ɗan adam. Kowane irin ilimi ne da mutum zai nema, zai neme shi ne don ya taimaka masa yadda zai yi kyakkyawar rayuwa a duniya, ya bauta wa Allah yadda yake so. Amma ba shi ne gaya ba, ba shi ne ƙololuwa ba. Ƙololuwa shi ne sanin Allah, sanin haƙƙin Allah, sanin abin da yake wajibi akan mutum da abin da yake haramun a kansa. Wannan shi ne na farko. Duk sanda za mu yi magana akan ilimi, to wannan shi ya kamata a fara kawowa a ƙwaƙwalwa, tunani cewa sanin Allah, sannan duka wani abu da zai biyo baya ya biyo baya. Mace Halitta ce wacce take mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Mace ita ce ginshiƙin da yake ɗauke da ruhin al'umma. Idan aka ce mace, ana nufin mace uwa, mace ‘ya, mace ‘yar uwa, mace babba, yarinya, matashiya, duka ana nufin mace. Ana cewa mace ita ce rabin al'umma, kuma ita ce ta haifi ɗaya rabin. Ita ce rabin al'umma kuma ita ta haifi ɗaya rabin. Saboda haka kaga ita ce al'ummar gaba ɗaya. Mace ita ce take ɗaukan kowace irin halitta a cikinta. Duk wani wanda ya zo duniya to ya zo ne ta hanyar mahaifiyarsa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala mahaifiya yake faɗa. So wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Bai ce min butuni abaikum ba. Ce min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Saboda haka uwa ita ce akan gaba. Daga wajenta yaro yake fara koyan abin da yake fara koya a duniya. She kaga uwa tana da muhimmanci, ko ya mace tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam a doron ƙasa. Da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam bai bar shi haka ba, sai da halicci mace tare da shi. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai da ya halitta masa Ummuna Hawwa alaiha salam ta kasance tare da shi, kuma tare aka sauko da su duniya. Saboda haka da ɗa namiji da ya mace kafaɗa da kafaɗa suke a wannan rayuwar ta duniya. Ba zai yiwu ba ɗa namiji ya yi rayuwa mai kyau, mai nutsuwa, mai ma'ana sai da ya mace. Hakanan ita ma ya mace ba za ta iya rayuwa mai kyau, mai nutsuwa a duniya ba sai da ɗa namiji. Da haka kowa yana da buƙatar kowa. Ashe sha'anin mace sha'ani ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske. Shi yasa musulunci ya ba wa mace muhimmanci ba ƙanƙani ba. A Alƙur'ani muna da suratul nisa, amma ba mu da suratul rijal. Muna da suratul nisa, surar mata. Ce ma malamai sukan kira suratul talaq da suratul nisa'i sughra. Kaga kenan ma suratul nisa din har guda biyu gare mu. Suratul nisa da kuma suratul talaq, ita ma ana ce mata suratul nisa as-sughra. Wannan duk yana nuna mana muhimmancin ƴa mace a rayuwar bil'adama a doron duniya. Idan ka ɗauki ƴa mace daga rayuwar ɗan adam a duniya, to ɗan adam zai zanto ba komai ba, rayuwar ma ƙarewa za ta yi, rayuwar ma za ta zo ƙarshe ne, babu ita. To musulunci lokacin da ya zo ya samu al'ummar duniya, ba wai Larabawa kaɗai ba, al'ummar duniya duka ba su ɗauki ‘ya mace da daraja ba. Suna wulaƙanta ta, suna sa ta abubuwan da bai dace ba. Ana sai da mace a kasuwa kamar yadda ake sai da rago ko tinkiya. Ana gadon mace kamar yadda ake gadon gida ko dukiya. Ana tirsasa ya mace ta yi abin da bai dace ba saboda a samu kuɗi da ita. Ba ta gado sai dai a gaje ta. Saboda haka ba a ɗauke ta a bakin komai ba, rayuwarta ma ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Haka musulunci ya zo ya samu ya mace a duniya.
Cikin al'ummar Larabawa da cikin al'ummar Rumawa su da Turawa da al'ummar Girkawa da mutanen Hindu da mutanen China, duka a wancan lokacin ba su ɗauki ‘ya mace da daraja ba. Musulunci ya zo ya ƙwato mata ‘yancinta, ya ƙwato mata haƙƙinta, ya daidaita ta da ɗa namiji a wajen ɗaukan mas'uliya, wato responsibility da nauyi. Yadda ɗa namiji aka ɗora masa nauyi, haka ita ma aka ɗora mata nauyi. Ya zamana ita ma tana da haƙƙi, bal tana da haƙƙoƙi. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Ce mata su ma suna da haƙƙoƙi kamar yadda ake da haƙƙi, namiji yake da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi akan namiji. Aka yi rabon gado, aka ce su ma ga rabon da za a ba su. Aka hana Larabawa kashe 'ya'ya mata, aka hana gadarsu. Ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisa'a karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Haka musulunci ya zo da irin wannan dokoki masu tsauri don a ƙwato wa mace ‘yancinta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya dasa tarbiyya mai ƙarfi a cikin al'ummar musulmi dangane da ‘ya mace, da ba ta ilimi daidai wa daida yadda za a ba ɗa namiji. Duk abin da ya kamata ɗa namiji ya sani na ilimi, to ita ma haka ya kamata ita ma ta sani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wa sahabbansa haka a rayuwa, ya nuna al'ummarsa cewa ya mace tana da daraja, tana da kima, kuma ita ma tana da haƙoƙi kamar yadda ɗa namiji yake da haƙƙi. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yawa sun zo waɗanda suke nuna haƙƙin mace ko muhimmancin ilimin mace. Haka nan rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama mata ta nuna cewa mace tana da haƙƙi, ita ma a bata ilimi daidai da yadda ake ba wa ɗa namiji. Haka nan rayuwar al'ummar musulmi a baya duk ta nuna mana haka, cewa mace tana da haƙƙi ta samu ilimi kamar yadda ɗa namiji yake samun ilimi, ta yi karatu kamar yadda zima yake yin karatu. Hadisi ya tabbata daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana bayan an yi sallar Idi, wata sallar ƙarama, Annabi ya yi wa mutane huɗuba. A wancan lokacin kun sani babu amsa kuwa irin wannan da za a yi magana daga nesa, wanda yake nesa ya jiyo abin da ake faɗa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga murya ya yi wa sahabbansa huɗuba. Mun san cewa huɗuba wani yanayi ne, salo ne na koyarwa, salo ne na ilmantarwa. Da Annabi ya yi huɗuba, sai ya zanto mata suna daga baya can ba su ji ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koma inda suke, su ma ya musu tasu huɗubar. Da wannan yake nuna mana cewa suna da haƙƙi daidai da ɗan namiji. Yadda aka yi wa maza suka ji, to haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je ya yi wa mata huɗuba su ma a wannan lokacin, ya isar musu da saƙon da ya kamata ya isar musu. A wata ruwayar, Abdullahi ɗan Abbas yana cewa fa zanna annahu lam yusmi an-nisa fa wa'adhahunna wa amarahunna bis sadaqa. Annabi yayi haka ne saboda ya tabbatar da cewa mata ba su jiyo shi ba, maza ne kawai suka ji abin da yake faɗa. Saboda haka ya je musu wa'azi, ya umarce su da sadaka. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Ibn Jurayj, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, yake cewa Ata ibn Abi Rabah, almajirin Abdullahi dan Abbas, ya ce da shi: atara haqqan 'ala al-imam dhalika an yuzakkirahunna? Kana ganin cewa liman Haƙƙi ne a kansa, wato wajibi ne a kansa su ma ya faɗakar da su. Shi ne ya ce da shi, eh, innahu la haqqun alaihim wa ma lahum alla yaf'alu. Haƙƙi ne akan limamai dan suka yi huɗuba, lalle su tabbata cewa sautin da suke huɗuba da shi ya kai ga mata. In kuma ba su samu, bai je gare su ba, to zai sanar da su. Saboda haka wannan haƙƙi ne na ƴa mace. Kamar yadda za a yi wa za a tara maza a yi musu lacca, haka nan su ma mata a tara su a yi musu lacca, a faɗa musu abin da ya dace da rayuwarsu. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Yace mata sun ji gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce, ya Rasulullah, ghalabana alayka ar-rijal, maza sun ƙwace mana kai. Saboda ko da yaushe yana tare da sahabbansa maza, yana tare da su a majalisi, yana tare da su a masallaci, idan za a fita su suke raka shi. Saboda haka mata sai suka kai korafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa maza sun ƙwace mana kai, sun nuna mana fin ƙarfi, don haka mu ma ka ware mana wata rana da zaka zo ka karantar da mu, ka ilmantar da mu. Wanda ita ce buƙatar da suka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Annabi kuma ya ansa wannan buƙatar tasu, ya musu alkawari, ya sa musu rana suke haɗuwa a gidan ɗaya daga cikin mata, yake zuwa yana karantar da su. Har ma daga cikin abin da aka ruwaito a lokacin cikin karatun da ya musu, yake cewa da su, ma minkum min imra'atin tuqaddimu thalathatan min waladiha illa kana laha hijaban min an-nar. Babu mace ɗaya daga cikin ku da za ta haifi ‘ya'ya uku su rasu, ta haifa ya rasu, ta haifa ya rasu, face ‘ya'yan nan sun kasance mata shamaki daga shiga wuta, wato sun ba ta kariya daga shiga wuta. Sai wata mata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, har ma ‘ya'ya biyu, wato ko da ‘ya'ya biyu ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ‘ya'ya biyu ne. A wata ruwayar yake cewa fa'atahunna fa'allamahunna sunna. Annabi ya je inda suke kuma ya koyar da su sunna. Ga wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki ilimin ya mace da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya kuma daidaita su da maza wajen ba su ilimi. Yadda maza suke da lokaci na musamman da suke samun ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka nan ya sa wa mata lokaci na musamman su ma yake karantar da su. Shi yasa wajibi ne kowace mace ta samu ilimin da ya dace, wanda ya zama mata wajibi a rayuwarta, musamman ilimin addini, ilimin sanin Allah, ilimin bautar Allah. Baya halatta ga miji ko uba su hana ‘ya'yansu karatu, musamman abin da ya zama wajibi a rayuwarsu su san shi, abin da rayuwarsu ba za ta yiwu ba ko alaƙarsu da Allah ba za ta yiwu ba sai da shi, wajibi ne su san shi. Shi ne abin da ya shafi furudul a'yan, abin da yake wajibi akan ya mace ta sani. Don haka baya halatta ga miji ya ƙi koyar da matarsa, ya ƙi kawo wanda za ta koya mata karatu, kuma ya hana ta zuwa makaranta. Baya halatta ga wani ɗa namiji don ya auri mace ya ƙi koya mata, ƙila saboda shi bai sani ba, shi ma bai da ilimin, ko kuma a'a bai da lokacin da zai zauna ya koyar da ita. Sannan kuma bai ba da, wato bai ba da dama wacce ta zo ta koya mata ba, bai ɗauki nauyin wacce ta zo tana koyar da ita ba. Sannan kuma ya ce ba za ta je ta shiga makaranta ba. Wannan miji bai da wannan haƙƙin. Kuma mace za ta saba masa a nan, ta je ta yi rijista a makaranta ta riƙa zuwa ko da bai yadda ba, ko da bai yadda ba, domin ta ƙwaci kanta daga fushin Allah. Saboda duk wani abu da za ta yi, wata ɓaraɓaɓiya da za ta yi a rayuwarta, da saɓo da za ta yi, ko kuma yin abin da ba daidai ba saboda jahilci, to ta sani cewa ba uzuri ba ne ta ce mijinta ne ya hana ta neman ilimi. Ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne, ba za ta gaya wa Allah haka ba.
Yadda aka umarce shi ya nemi ilimi, haka ita ma aka umarce ta nemi ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama an-nisa'u shaqa'iqur rijal, innama an-nisa'u shaqa'iqur rijal. Nabi ya ce mata kawai shaƙiƙai ne na maza. An ce wannan shaƙiƙin wannan ne, kaga ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka suna da daraja, wato mataki ɗaya, suna da abin nan haƙƙi iri ɗaya. Wannan shaƙiƙin wannan ne. To haka annabi ya ce mata shaƙiƙan maza ne. Kaga ashe babu abin da namiji zai nuna mata a nan. Yadda Allah ya bashi umarni, haka ya bata umarni. Yadda Allah ce ta yi sallah, haka ya ce ta yi sallah. Yana da kuɗi ya zakka, ita ma haka aka ɗora mata. In yana da halin zuwa hajji ya je, azumi, waye, duka yadda aka ce mace ta yi, namiji ya yi, haka aka ce mace ta yi. Wa dukansu Ubangiji subhanahu wata'ala zai wa kowa hisabi akan aikinsa. Saboda haka ashe ba ya da wannan hurumin da zai hana ki zuwa makaranta. Kuma in kika yi musu biyayya a nan, kin yi biyayya akan abin da ya saba wa Allah. Ita kuma biyayya ana yin ta ne a cikin abin da bai saba wa Allah ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Nabi cewa ana yin biyayya akan abin da yake daidai da shari'a. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mata sun fahimci haka, shi yasa kullum suke kai kawo ko dai majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama su je idan wani abu ma ya shige musu duhu, su je su yi tambaya don su samu wannan ilimin, ko su je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen matansa su yi tambaya a gaya musu abin da ya shafi addinin su da rayuwarsu. Har ma na Aisha take yaban matan mutanen Madina, take cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'hunna al-haya an yatafaqqahna fi ad-din. Ma dalla da matan mutanen Madina, kunya bata hana su neman ilimin addini ba, kunya bata hana su su nemi ilimin addini ba. Wani lokaci ma idan mas'ala ta ilimi ta kaure tsakanin maza, wani lokaci matan su suke kawo wato warware wannan matsalar. Wannan ta faru kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, yake cewa wata rana wani mutum ya zo wajen Abu Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ɗaya daga cikin manyan malaman sahabbai, kuma ɗaya daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sau ɗan baffansa ne. To Abdullahi dan Abbas yana zaune sai wani mutum ya zo ya masa tambaya. A lokacin Abu Huraira yana zaune. Ya ce wani mutum da ya zo ya masa tambaya yake cewa ya bashi fatawa game da matar da ta haihu bayan mijinta ya rasu da kwana 40. Bayan mijinta ya rasu da kwana 40 sai ta haihu. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce masa ta'taddu akhir al-ajalai. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci idda guda biyu. Akwai iddar matar da ta mutu, wa mijinta ya mutu. To ladina yatawaffawna wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah ce waɗanda suke rasuwa su bar matansu, matansu za su jira tsawon wata 4 da kwana 10. Gona ita ce iddar waɗanda mazansu suka mutu. Sannan kuma a cikin suratul nisa, abin da suratul talaq, Allah ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mata masu ciki iddar su shine su haife abin da yake cikin su. To kun ga magana ta zama biyu kenan. Anan an ce za ta zauna wata 4 da kwana 10 idan mijinta ya rasu. Can kuma an ce iddar mace mai ciki ta haife abin da yake cikinta. To da aka zo aka yi wa Abdullahi dan Abbas tambaya cewa ga wata mace ta haihu bayan mijinta ya rasu da kwana 40. Sai ya ce ta'taddu akhir al-ajalai. Sai ta duba ta ga wacce mudda ce, wani ajali ne ya fi tsawo a cikin biyu ɗin nan. Wannan wata 4 da kwana 10, to nan kuma kwana 40.
Ta haihu. Kaga kenan za ta zauna wata 4 da kwana 10, dan shi ya fi tsawo. Haka ya mata fatawa. Abu Salama shi almajirin Abdullahi dan Abbas ne. Sai ya ce wa Abdullahi dan Abbas, Allah fa ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mata masu ciki iddar su shine su haihu. Ma'ana ya kamata a ce ta gama idda tunda har ta haihu, ko da ko kwana 40 da rasuwar mijinta. Sai Abu Huraira ya ce, ni ina tare da ɗan ɗan uwana, wato ina goyon bayan abin da Abu Salama ya faɗa, wato suka saba wa Abdullahi ɗan Abbas. Daga nan sai Abdullahi ɗan Abbas ya kirawo yaronsa Kuraib, sai ya ce maza ka je gurin Ummu Salama ka yi mana tambaya akan wannan matsalar. Gashi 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 gashi, je ka tambaye ta, ka zo ka gaya mana mai ta ce. Yana zuwa ya tambaye ta, sai ta ce da shi an kashe wa Subai'atul Aslamiyya mijinta, wata mata ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mijinta ya fita zai tafi fataucinsa tare da bayansa, sai suka haɗa baki sai suka kashe shi don su gudu su ƙwace abin da yake ɗauke da shi na dukiya. Labari ya zo, aka gaya mata cewa an kashe mijinta. Ummu Salama ta ce fahiya hubla, a lokacin tana da ciki. Bayan kashe shi da kwana 40 sai ta haihu. Bayan kashe shi da kwana 40 sai ta haihu. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta samu mijin aure, sai ya aurar da ita. Kuga an samu hujja ƙarara akan matsalar. Gashi an kashe wa mace mijinta tana da ciki, kuma bayan kwana 40 ta haihu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ita. To sai aka je aka ga Abdullahi dan Abbas, to daga nan ya saki waccan fatawar tashi. Idan muka duba za mu ga mace ce ta kawo ƙarshen wannan dambarwa tsakanin Abdullahi dan Abbas da Abu Huraira da Abu Salama ibn Abdurrahman. Saboda haka an ta samun irin wannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za a ga cewa in ana wani dambarwa ta ilimi, sai ga cewa mace ce za ta kawo warwara a cikin wannan abin da ake dambarwa a kansa. Akwai Ummul Fadl. Ummul Fadl, abin nan, mahaifiyar Abdullahi dan Abbas. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayewa Arfa, an samu jayayya tsakanin sahabbai, wai yana azumi a lokacin ko baya azumi? Wasu suka ce yana azumi, wasu suka ce kai ba azumi yake ba. Suka samu saɓani, suka kuma rasa yadda za su warware matsalar. Sai ta je ta samu nono ta zuba abin da, sai ta ce a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kai masa ya karɓa ya sa, shi kenan. Sai aka fahimci ashe ba azumi. To in ba da ilimi ba, irin wannan duk ba zai zo, wannan tunanin ba zai zo ba. Saboda haka su a lokacin duk ba su kawo wannan a ransu ba, sai da ita ta yi wannan, sannan sai suka gane cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallama azumi yake. Don haka wani lokaci za ka ga saboda ilimin da mata suka samu a wannan lokacin, idan wani abu ya taso sai ka ga cewa mace ita ce ma za ta kawo warwara a cikin wannan abin da ya taso. Mun kan san kissar Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tafi abin da umara, kafirai suka hana shi shiga. Aka yi sulhu akan cewa ya dawo ya janye, ya dawo ta shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to duk wanda ya ɗauko umara ya warware. Sahabbai suka ji nauyi su je su warware umararsu. Abin ya dama Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi ya ba da umarni amma suna ta inda inda, suna ta nauyin kafa. Sai ya shiga wajen Ummu Salama, sai ya same ta, sai ta ga alamar ba farin ciki, ba fara'a a fuskarsa. Ce me yake damun ka? Ya ce wallahi na yi wa sahabbai na umarni amma ba su ɗauka ba, ina jiyo musu tsoron fushin Allah. Sai ta ce ba haka za ka yi ba, ka je gabansu ka kira wanzami ka ba shi kanka ya aske maka. An san cewa mutum in bai gama umara ba ai ba zai aske kansa ba, in ya warware umararsa ne zai aske kansa. Yana zuwa ya yi haka, shikenan kowa sai ta nemo aka ta warware umara.
A aikace. Kun ga wannan ma'aikin Allah ne wanda shine ƙoruruwa a ilimi, shine ƙoruruwa a sanin komai, amma a nan shawarar mace, saboda ilimin da ta samu a wajensa, ya amfane shi, ya amfani kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙasa a gwiwa wajen karantar da matansa da matan al'umma duka. Akwai wata mata ana kiranta Ashifa. Ashifa mace ce wacce ke mai ilimi. Mun san a wancan lokacin iya rubutu ba kowa ne iya ba a cikin Larabawa, saboda su ba sa rubutu, komai sai dai su haddace da ka, kowane abu sai dai su haddace shi da ka, ba sa tsaya su rubuta. To ita tana daga cikin 'yan ɗaiɗaiku da suka iya rubutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemo ta, dattijuwa ce, dattijuwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan je gidanta ma, dan ya sa an samo mata gida a nan cikin garin Madina, tana zaune a gidan. Wani lokaci yakan kai mata ziyara, ya je gidanta ma har ma ya yi ɗin bacci da kafin azahar, ta ba shi abin rufa, ta yi masa, ta ba shi shimfiɗa ya kwanta ya bacci. Don ita kanta shimfiɗar tasa da yake kwanciya a kai da abin rufarsa da izararsa da yake amfani da shi, bayan ta rasu, bayan ta zo rasuwa, ta danƙa wa ɗanta Suleiman ibn Abi Hasma, shine ɗanta, ce to ga gado abin da muka zan bar maka, shimfiɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zama yana alfahari da wannan, sai da wani sarki na Madina ya zo, azzalimi azzalimi, sai ya ƙwace masa. Marwan ibn al-Hakam sai ya ƙwace masa waɗannan abubuwan da yake tutiya da su. To ita wannan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ya nemo, ya ce ta zo ta riƙa koya wa Hafsa, Hafsa ‘yar gidan Sayyidina Umar, ta koya mata rubutu, ta koya mata karatu da rubutu. Kuma haka ta ringa zuwa tana mata wannan karatu har ta iya rubutu, ta iya karatu. A lokacin Sayyidina Umar, lokacin yana khalifa, ita wannan matar Ashifa ta kasance a Sayyidina Umar yakan kirawo ta ya yi shawara da ita a cikin wasu abubuwa in suka taso, musamman abubuwan da suka shafi sha'anin mata. Kai har ta kai ma lokacin da ya naɗa 'yan hisba, ya sa ta cikin 'yan hisba wadda take kula da harkar kasuwanci na mutane a cikin kasuwar Madina. Tana hisba a kasuwa. Idan ba da ilimi ba, ina za ta iya wannan harkar saye da sayarwa da ciniki da sauransu? Yadda za a samu maza, to haka nan ya samu mace 'yar hisba, ita ma ita ce wannan Shifa, ta kasance tana aikin hizba a nan. To duk wanda yana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa mata haƙƙinsu na su tsaya su yi karatu, kuma su ma su ba da gudunmawa a cikin al'umma. Akwai Aisha ‘yar gidan Talha ibn Ubaidillah. Mun san Talha ibn Ubaidillah ɗaya daga cikin sahabbai guda 10 da aka yi musu albishir da aljanna tun suna yawo a bayan ƙasa. Aka ce su ‘yan aljanna ne. To ‘yarsa Aisha nan ta girma a gidan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, a ƙarƙashin kulawar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To Nana Aisha sai ta mai da ita PA ɗinta, ta ce personal assistant ɗinta. Nana Aisha babban malama ce, kamar da kuka sani, malama ce a cikin sahabbai mata daban take. To saboda haka tana yawan samun baƙi daga ko'ina, dattawa da matasa da waye, aka zo wurin Nana Aisha domin a samu wani abu na ilimi. To wani lokaci kuma akan rubuto takardu daga nesa a aiko wa Nana Aisha, ana mata tambayoyi ko ana son a ji wasu shawarwari. To wannan Aisha 'yar gidan Talha ibn Ubaidillah ita ce take karɓar takardun ta karanta ta kuma ba da ansa. Nana Aisha ta ba ta wannan damar cewa duk wata takarda da aka aiko ki ba da ansa, sannan kyaututtuka da ake aiko mata shi ta karɓa kuma ta ba da tukuici. Haka ta riƙa yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wannan aiki.
Wani abubuwa ne duk ba za su yi ba sai da ilimi. Inda kuma ba a ba wa ya mace ilimi ba, to ba za ta zama haka ba. Wannan tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin sahabbansa. Aisha radiyallahu ta'ala ita kanta, kamar yadda aka sani, tana ɗaya daga cikin zaratan marwaita hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su bakwai da ake ambata, Aisha tana cikin su, kuma tana cikin na farko farko, domin hadisin ta 2210 wanda aka yi, wanda kuma Bukhari da Muslim suka yi ittifaki 397 a cikin sahihaini, wanda duka daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha aka ruwaito su. Masruq ibn al-Ajda, ɗaya daga cikin almajiranta, mutumin Kufa ne, amma yana zuwa har Madina ya zo ya zauna saboda ya yi karatu a gurin na Aisha. Yake cewa al-mashiyakhatu, dattawa, min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, dattawan cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan aiko wa Nana Aisha tambayoyi akan rabon gado. Sai rabon gado yana ɗaya daga cikin fannoni masu wahala. Amma Nana Aisha tana daga cikin wanda ta ƙware akan wannan fannin. Dattawan sahabbai sukan aiko mata suna son ta warware musu wasu mas'aloli na rabon gado. Me yake nunawa? Cewa zamanta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta samu karatu ƙwarai da gaske. Wani lokaci ma har limanci ta yi, ta riƙa yi wa mata limancin sallar magariba da kuma sallar abin nan irin sallar dare kamar tarawihi ko tahajjudi. Nana Aisha ta yi limanci a nan, takan tsaya a tsakiyar sahu. Su mata ba gaba mace take wucewa ba, takan tsaya ne ita a tsakiyar sahunsu, sahun farko, sahun gaba. Haka nan daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Ummu Salama. Ummu Salama ita ma limamiya ce ta mata, ita ma ta riƙa jan mata sallah a Ramadan, ta riƙa jan mata sallar tarawihi da tahajjudi a Ramadan. Gaya min yadda za a yi ilimanci ba tare da ilimi ba. Dole sai an yi ilimi, sai an san Alƙur'ani, sai an san hukunce-hukuncen sallar, sannan a shige gaba a ja mutane sallah. To Nana Aisha limamiya ce, Ummu Salama matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam limamiya ce. Ibn Umar yana da wata kuyanga, kuyanga ce, amma ya ba ta ilimi, ta haddace Alƙur'ani, kuma makaranciya ce, alaramma ce sosai da sosai, ce alarammiya ce. Ta kasance ita ma tana yi wa mata limanci a sallolin tarawihi na Ramadan. Wannan duk yana nuna muku yadda mata suka kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, matan tabi'ai su ma haka suka kasance da irin wannan ilimi, saboda sun kasance suna zuwa gidan matan Annabi, kamar gidan Nana Aisha, ai makaranta ya zama gidan Nana Aisha bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, makaranta ya zama, ana zuwa gidanta karatu, ta buɗe makaranta. Daga cikin irin waɗanda suka fita, wato suka gama wannan ko suka yi karatu a wannan makaranta, akwai Amra, Amra bintu Abdurrahman ibn Sa'ad ibn Zurara. A gidan Nana Aisha ta taso, mahaifinta Abdurrahman ibn Sa'ad ya rasu tana ƙarama, sai Nana Aisha ta ɗauke ta, ta rene ta, ta yi karatu a wajenta. Amra ta bar duniya ba sai da ta zama wata bijimar malama, masaniyar fiqihu da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta tara ilimi mai yawa. Wata rana Muhammad ibn al-Qasim, Muhammad ibn al-Qasim malami ne daga cikin malaman Madina, yake cewa Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman Madina ne, yace da shi yaro, lokacin yana yaro, yana ƙarami, yana neman ilimi, yace naga kana son neman ilimi, kana son ilimi, yace to bana nuna maka inda zaka samu burgamin ilimi ba, to inda zaka je ka samu mai ilimi wanda ta cika ta batsi. Sai yace eh, ƙwarai ina so. Sai yace alaika bi Amra, maza maza je ka nemi Amra. Ita wannan da ta taso a gidan Nana Aisha ta zama wi'a'ul ilmi, ta zama wani birgami na ilimi, wato ta cika ta tumbatsa.
Ya ce masa, maza ka je ka same ta. Ya ce ta kasance a gidan Nana Aisha ta taso. Ya ce fa'ataituha fawajadtuha bahran la yunzaf. Ina zuwa na same ta shakundum a ilimi, ta zama tekun da ba za a iya tsotse shi ba. Haka ya sifanta ta. Shi wannan malami Ibn Shihab babban malami ne, yana cikin malaman Imamu Malik, amma yake sifanta Amra da cewa bahar ce a ilimi, shakundum ce. A ina ta kwashi wannan ilimin? A gidan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, a makarantarta. Daga cikin mata malamai manya a zamanin tabi'ai akwai Hafsa, Hafsa bintu Sirin. Su uku ne a gidansu, dukkan su malamai ne, da ita da ƴan uwanta maza guda biyu. Akwai ɗan uwanta Muhammad, ɗaya kuma Anas, sai kuma ita ta uku Hafsa. Mahaifinsu Sirin asali a wajen yaƙi aka ciyo shi a bawa, aka kawo shi ya zama musulmi, ya zauna da ‘ya'yansa, ya yi aure, ya haifi ‘ya'yan kuma suka zama manyan malamai a garin Basra cikin ƙasar Iraki. To ita Hafsa tana ɗaya daga cikin ‘ya'yansa. Kana karanta littafan hadisi Bukhari da Muslim, za ka yi ta ga sunayenta yana gittawa. Hafsa bintu Sirin da yake suna ruwaya daga Anas ɗan Malik. Ita ma tana daga ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara da ilimi, har ma wani daga cikin malamai ana ce da shi Iyas ibn Muawiya yake cewa shi ya duba ya duba bai ga wanda zai iya fifita shi akan ta ba cikin malaman Basra a lokacin. Aka ce da shi har Al-Hasan al-Basri, ya ce har Hasan al-Basri. Aka ce har Ibn Sirin, ya ce har shi kansa Ibn Sirin ɗin, shi ɗan uwanta Muhammad, ce ba zan iya fifita su akan ta ba a wajen ilimi. Akwai Ummu Darda. Ummu Darda sunanta Juhaima al-Awsabiyya ko Hujaima, da ana faɗa Juhaima ko Hujaima. Matar Abu Darda, ita ma haka ta zanto malama ce ta gani a faɗa a cikin harkar ilimi na addini. Ta yi karatu a gurin mijinta Abu Darda, ya karantar da ita, ta kuma samu ilimi mai tsoka sosai, don kusan a gaban mijinta ta karanci Alƙur'ani, ta sauƙi, ta kuma saukewa, ta yi bitarsa daki-daki da ma'anoninsa, ta iya karanta shi da tafsirinsa. Kuma Allah ya mata tsawon rai, saboda haka ta bar ilimi mai yawa. To haka malamai suka kasance. Idan muka ce za mu yi ta kawowa, ba ƙarewa za su yi ba. Akwai wani malami, Dr. Muhammad Akram Annadwi, littafi ya rubuta ka cokam wanda ya tara sunaye na tarihin mata a tsawon tarihin musulunci da suka yi ilimi, musamman ilimin hadisi. Ya sa masa suna Alwafa bi Asma'in Nisa. Volume volume, kundi kundi 43 ya rubuta, kundi 43. Ya faɗi tarjama ta mata ɗaya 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 ɗaya, mace ɗaya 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 har 9,300. Dukkaninsu kuma an rawaito ilimi daga wajensu. Kundi 43, wajen sama da shafi 30,000 da wani abu. Ba kowa a ciki sai mata, matan kuma waɗanda suka yi ilimin hadisi. Ba wai kowane ma ilimi aka haɗa ba, wanda suka yi ilimin hadisi kaɗai. To idan muka ce za mu yi ta kawo su, to ina ganin za mu yi darussa ma ba ɗaya ba, za mu yi darasi, mu kuma yin darasi, mu kuma yin darasi. To amma wannan ɗan abin da muka faɗa zai nuna muku yadda mace musulunci ya ɗaukaka lamarinta a sha'anin ilimi. Ta zama tana da haƙƙin ta yi ilimi, kuma ta zama wani abu a cikin ilimi, kuma ta zanto wadda ita ma ake kafaɗa da kafaɗa da ita wajen karantarwa da ilimantarwa. Waɗannan duka da muka ambata dukkan su malamai ne, dukkan su malamai ne waɗanda suka ba da gudunmawa, maza da mata suka amfana da su, ba wai mata ma kaɗai ba, har maza suka amfana da iliminsu. Za ka bi tarjamar malamai manya da suka shahara Za ka ji ana ambatan cewa malam wane cikin malamansa akwai wanci. Yanzu kamar Imamu Malik. Imamu Malik, wa san Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, wanda ya riski manyan malamai da suka zauna da sahabbai. Amma duk da haka yana ruwa daga Nafi, Nafi Maula Abdullahi dan Umar ne, yana ruwa daga Salim. Amma daga cikin malamansa akwai Aisha bintu Sa'id bintu Sa'ad ibn Abi Waqqas. Aisha yar gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas, kamar yadda kuka sani, yana ɗaya daga cikin mutane 10 a aljanna. To ƴar Aisha tana da cikin malaman Imam Malik. Haka nan Imam Ahmad da shi ma ana jin sunansa, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi ma a cikin malamansa akwai Ummu Amr, Ummu Umar bint Hassan. Bai karatu a hannunta. Abu Sa'ad As-Sam'ani ɗaya daga cikin malamai, ma cikin malamansa da ya lissafa, ya lissafa mata cikin malamansa mata 69. Mata 69 cikin malamansa. Haka nan Abu Tahir Silafi cikin malaman hadisi ne, shi ma malamai mata da yawa gwammai ya ambata cikin malamansa. Yana da malamai tsakanin namiji da mace, ya yi ruwaya daga malamai sama da 1000. To ciki akwai dewa mata ne. Ibnu Asakir, babban malamin hadisi ɗin nan ko malamin tarihi, shi ma a cikin malamansa ya ambaci wajen mata malamansa ne sama da 80 da wani. To haka nan in za mu ta ambata malamai waɗanda suke da malamansu mata da yawa, to su ma za mu daɗe muna ambatansu. Az-Zahabi shi ma ya ruwaici hadisi daga mata sama da 60. Yana da littafi Mu'jamu Shuyukh, inda ya tara sunayen malamansa. A ciki in ka ɗauki littafin ka bibe shi, za ka haɗa mata sama da 60 cikin malamansa. A kowace ma ya yi ta ƙoƙarin ya je ya riske ta saboda ya samu iliminta. Yana zuwa aka ce kwana 10 da rasuwa. Ya yi baƙin ciki, ya yi baƙin ciki. Saboda haka ya kasa haƙuri, sai ya rubuta wannan a Tarihul Islam. Ce na so in riski matan nan, na so in riski matan nan, mutumiyar Masar ce. Ce kafin in je, ina zuwa aka ce ai yau kwana 10 da rasuwarta. Me haka ya nuna mana wannan shi ne yadda mace a tarihin musulunci ta rungumi ilimi. To kuma wannan ilimin ba ita kaɗai zai amfana ba, kamar yadda muka gani, zai amfana al'umma. Farkon waɗanda zai amfana su da 'ya'yanta, da 'ya'yan al'umma da suke ƙarƙashinta za ta yi musu tarbiyya. Domin iliminta kai tsaye zai tafi zuwa ga 'ya'yanta, kai tsaye, kai tsaye 'ya'yanta za su amfana da iliminta. Saboda daga cikin suka fito su ne, wato ita ce uwa wadda za ta tsaya ta kula da su tsawon lokacin da suke buƙatar kulawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilain. Cikin shekaru 2 da haihuwa tana tare da ɗanta. Da haka abubuwan zai fara koyon abin da zai koya na rayuwa. Duk wani abin da zai gani a gurin da zai koya. Yaro kuma yana koyo ne ba daga sauraro ba, ba daga magana ba, a'a, daga aiki. Abin da ya ga tana yi shi zai koya. Yara sun fi koyon abu ta hanyar aiki, ba ta hanyar magana ba, ba ta hanyar faɗa ba. Abin da suka ga ana yi shi suka fi kwaikwaya, ba abin da suka ji ana faɗa ba. To waɗanda suka fi shaƙuwa da ‘ya'ya su ne iyaye mata. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Saboda haka a wannan lokacin, tun daga wannan lokacin take ta dasa masa tarbiyya, tubalin tarbiyya. Duk wani wanda kika gan shi ko kika ji labarinsa ya zama wani abu, to tasirin zamansa wani abu daga uwa ya fara, daga uwarsa ya fara. Yi ƙoƙari Ki ga cewa kema kin bar waƙafi na ɗa da zai zama mai amfani ga al'umma, saboda abin da zai yi na alheri ya riske ki kina kwance kabarinki. Ɗa da za ka yi wa tarbiyya mai kyau ya taso ya zama wani abu a cikin al'umma ba ƙaramin waƙafi ba ne a rayuwarka. Nabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi abubuwa guda uku waɗanda da su ne suke ci gaba da wanzuwa bayan mutuwar mutum. Ce idza mata ibnu adam ko idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu. Idan mutum ya riga ya mutu, to duka abubuwansa, ayyukansa za su dakata sai abu uku: wata sadaka mai gudana, ya gina rijiya ana amfani da ita, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ana ci gaba da amfani da su, zai ci gaba da samun ladan wannan. Ko ya bar wani ilimi da ake amfana da shi, ko ya bar wani yaro na ƙwarai wanda yake masa addu'a, ko a dalilinsa ake masa addu'a. Jika bar yaron kirki, duk sanda ya alheri za ci Allah jikan iyayenka, ya yi miki addu'a kuma ya samu addu'ar ki, samu addu'ar al'umma a dalilinsa. Sawa zuciyarki za ki bar waƙafi daga cikin ‘ya'yanki, ki bar waƙafin wasu daga cikin ‘ya'yanki, alal aƙalla ko da ɗaya ne, ki waƙafinsa, kamar yadda Ummu Maryam ta yi, ce kin ‘yanta shi, wannan na Allah ne kawai. Ni nazartu ma fi batni muharraran fataqabbalhu minni naka anta samiul alim. Haka Ummu Maryam ta roki Allah, ce ta ba da abin da yake cikin ta bakanci. Muharraran ma'ana ta ‘yanta shi daga dukkan wani abu, ba ta buƙatar ita ta more shi, so take al'umma ta more shi. Ita ba ita ba, ba wai tana so ya zama wani mai kuɗi ba, ita ma ta ji daɗi, ya saya mata gida ƙato, ya saya mata mota, sama mata ‘yan aiki, ya kai ta umara, ya kai ta, a'a, ita ba wannan ne yasa take neman, a'a, ya zama muharraran lillah, ta ‘yanta shi, ta ba wa Allah, ya je wa Allah hidima, ba wai ita ba. Yi ƙoƙari ki yi wannan. Lokacin da aka haifi Imamu Malik, mahaifiyarsa ba ta san zai zama Imamu Malik ba, ba ta san zai zama Imamu Malik ba, amma ta ba da duk abin da take iya bayarwa wajen tarbiyyarsa ya zama wani abu. Haka take yi masa rawani, ta ce ya je wajen Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wani malaminsa, ya ce ka je ka koyi ladabi kafin ba ka koyi iliminsa, ka koyi ladabi a wajensa kafin ma ka koyi iliminsa. Lokacin da take tura ɗanta ya je ya yi karatu, ba ta san zai zama Imamu Malik ba. Lokacin da aka haifi Imamu Ahmad ibn Hanbal ko Imamu Shafi'i, iyayensa ba su san za su zama wannan ba, amma da yake sun yi kyakkyawan niyya tsakaninsu da Allah cewa wannan yaro ina so ya kasance wani abu da zai taimaka, sai Allah ya taimaka musu. Rayuwa ba za ta yiwu ba sai da ilimi. Kowane irin matsayi kike da shi, idan babu ilimi, wannan matsayin ba za ki amfani ba, za ki amfani al'umma ba. Ilimi shi zai sa ki zama mai amfani a cikin al'umma, tunaninki ma yayi saiti, yayi saiti. In ba ilimi, tunanin ma ba zai saiti ba. Ana nuna min lokaci yayi, amma dai ina so in isar da wannan misalin. Mu duba Malikatu Saba, sarauniyar Saba'i, lokacin Annabi Sulaiman alaihi salam. Lokacin da Annabi Sulaiman ya aiko mata da hudu-hudu ya kawo wasiƙa, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Ya aika mata da wasiƙa mai sadara ɗaya biyu, cakakku nuna min girman kai, ku zo kuna masu miƙa wuya. Tana sarauniya a babban gari, ba ta ɗauki mataki ita kaɗai ba, jin cewa ita ce oga, ita ce sama, sai ta tara ‘yan fadanta, ta ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun.
Ku bani shawara, ku bani shawara cikin al'amarin nan nawa, ba zan iya yanke wani hukunci ba har sai kuna nan. Suka gaya mata cewa ai su nahnu ulu ba'sin ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, wal amru ilayki fanzuri ma za ta'muri. Ai mu muna da ƙarfi sosai kuma mayaka ne na ƙwarai na gaske, amma abin yana hannunki, ki duba ki ga me za a yi. Sai ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Sai ta ce da su haka sarakuna suke, duk garin da suka shiga sai sun yi kace-kace da shi, kuma manyan garin sai sun mai da su kaskantattu, haka suke yi. Wannan maganar mara ilimi ba za ta iya yin sa ba. Ma'ana tana da ilimin tarihi da yadda tarihi ya nuna a duniya, a masarautu na duniya, da irin yadda wasu suka shigo garuruwan wasu suka yi kace-kace da su. Ta san wannan ɗabi'ar ta waɗanda suke kai hare-hare, tana da karatun tarihi, ta san mai tarihi. Sai ta ce wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin wa nadiratun bima yarji'ul mursalun. Zan aika musu kyauta don in iya bambancewa sarki ne ko wani annabi ne. In sarki ne zai karɓi kyauta har ya yi tukunci, in ku annabin Allah ne to ba kyauta ta zai biya, cewa zai zo waje na don in karɓi musulunci. To haka kuma aka yi. A lokacin da aka kawo mata gadonta a gabanta, Annabi Suleiman ya ce nakkiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Ku canza mata kamannin gadonta mu ga za ta iya ganewa gadonta ne ko ba za ta gane ba. Falamma ja'at qila ahakaza arshuki qalat ka'annahu hu. Yayin da ta zo aka nuna mata gadonta bayan an canza masa fasalinsa, aka ce haka gadonki yake? Bata ce eh ba shi ba ne ko eh shi ne, sai ta ce ka'annahu hu, kamar dai shi, sai ka ce shi. Kaga bata ce ba shi ba ne, bata kuma ce shi ba ne. Wannan sai da ilimi mutum zai samu irin wannan tunanin. Shi yasa Annabi Suleiman sai ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. In ma dai tana da ilimi to mu an riga mu ba mu ilimi tun kafin a bata. Kaga wannan ya nuna mana cewa tana da ilimi. Inda babu ilimi ba ta iya wannan sarautar ba, kuma da ƙarshe za ta jefa mutanenta ne cikin halaka, a zo a yi yaƙi a yi kace-kace da garinsu. Amma da ta zo ta miƙa wuya sai gashi ita kanta ta zo ta musulunta tare da Annabi Suleiman, ta zama wani abu. Saboda haka ilimin ya mace a cikin al'umma ba ƙaramin saita al'umma yake ba, ba ƙaramin gyara su yake ba. Kuma sai an samu ilimi na addini. In ba za a samu ilimi na rayuwa to sai an samu na addini an haɗa su. Idan aka samu na rayuwar kaɗai babu na addini to kuwa ba cala yake zama. Mace za ta zama 'yar duniya ce kawai, banda duniya ba abin da ta sa a gaba. Amma in tana da ilimin addini ta zama kuma tana da ilimin zamani, to sai ilimin addini ya mata saiti, sai ga cewa 'ya'yanta sun tashi da tarbiyya, 'ya'yan makota duk wasu wanda take mu'amala da su ga sun amfana da iliminta. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya ba mu ilimi mai amfani. Ubangiji subhanahu wataala ya shige mana gaba cikin lamarinmu, ya iya mana abin da ba za mu iya ba. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.